Ko tsotsewar ƙorami, an gane ko? Malai ce alhadisu sabi wal arba'una ba'da al-mi'a, hadisi na 147, an Abdullahi ibn Asim al-Mazini, daga Abdullahi dan Asim al-Mazini, kala ya ce kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fita, yastasqi, yana nema wa mutanansa shan ruwa, ko yastasqi, yana addu'ar neman a shayar da su ruwa. Fatawajjaha ila alqibla, sai ya fuskanci alqibla, yaɗu, yana addu'a, wa hawwala rida'ahu, ya juya mayafinsa. Wannan min babil fa'al, fa'alu shine fata nagari, an gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son fata nagari, bai yadda ba da camfi, amma wa kana yu'jibuhul fa'al, fata nagari yana burge annabi. A ji a maganganunka akwai kyakkyawan fata, kyakkyawan zato, ba miyagun kalmomi ba, ba munana zato ga Allah ba. Wannan baya daga cikin ɗabi'un musulunci. Idan mutum ya zama kullum bakinsa baya faɗa alkhairi, kullum sai mummunan fata, kullum sai mummunan zato, to ba zai taɓa samun alkhairi a wajen Allah ba. Rayuwarsa ba za ta taɓa masa kyau ba, saboda ya riga ya juyawa zuciyarsa manufa, ya yi wa Allah mummunan zato. Shi kuma Allah yana mu'amalanta ka ne da yadda ka zace shi. In ka zace shi mai rahama, sai ya maka rahama. In ka zaci ba zai maka rahama ba, to sai ya ƙyale ka, ba zai maka rahama ba. Ana indi zanni abdi bi wa ana ma'ahu, ina inda bawa na ya zace ni kuma ina tare da shi. Shi yasa ya ce la taqnatu min rahmatillah, la tayasu min rauhillah. Kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah, kar ku ɗebe haso daga jin kan Allah subhanahu wataala. To da ka sahabbai suka ce manzo Allah yana son fa'alu. Fa'alu shine fata na gari. Duk yadda ka kai cikin matsala, ka yi zaton za a samu mafita. Duk yadda ka kai cikin halin cuta, ka yi zaton za ka warke. Duk yadda kuncin rayuwa ya kunci, ka yi zaton za a samu walwala. To sai ka ga abin ya zo maka yadda ka zaci Allah. Amma ka zaci Allah ba zai ba, to ba zai ba. Zalikum zannukum bi rabbikum ardakum fa asbahtum min al-khasirin. Wannan mummunan zaton naku ga Allah shi ya jefa ku cikin bala'i. Wa zanantum dhanna sau'i wa kuntum qauman bura. Kun yi mummunan zato sai kuka halaka. Ina fata an gane. To amma kyakkyawan zato yana jawo a samu alkhairi, yana jawo a samu mafita. To annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai yi addu'ar shan ruwa, addu'ar neman Allah ya kawo ruwa, to yakan canja yanayin tufafinsa. Yanzu rigarsa idan kamar haka take, to sai ya ɗauki kafaɗar dama sai juya, sai ta dawo kafaɗar hagu, kafaɗar hagu sai ta dawo kafaɗar dama. Ma'ana gaba sai ya koma ina yana kallon baya. Ba wai juya ta kamar yadda muka ɗauka ba, a sa a baibai, ba haka annabi yake ba, canja mata waje yake. To me hikimar haka? Malamai suka ce fata yake yi, yadda ake cikin mummunan yanayi, to Allah ya canja da me kyakkyawan yanayi, kamar yadda ya canja wannan rigar. To shine kyakkyawan fata. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa hawwala ridaahu, ya juya mayafinsa, ya mai da kafadar dama hagu, kafadar hagu dama. Thumma salla raka'ataini, sannan sai ya salla raka'a biyu, jahara fihi ma bil qira'a, ya karatun sa a fili. Wa fi lafzin, a wani lafazin, atal musalla, ya zo filin sallar idi. Da haka ita salatul istisqa an fi son a yi ta a waje, ba a cikin masallaci ba, a tafi inda ake sallar idi, domin ita ana zaton mutane da yawa za su zo. Da haka a je fili a yi ta. Ina fata an gane. Wannan shine asali, sai dai in akwai wata larura, to wannan kuma daban. To da haka kaga wannan shine yadda ake yin sallar istisqa'i, neman shan ruwa. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za mu ɗauka na fiqhu cikin wannan hadisi, mala ya ce mashru'iyatu salatil istisqa, shari'antuwar sallar neman shan ruwa, shari'a ta zo da ita. Wa ajma al ulama'u ala istihbabiha, duk malamai sun yi ijma'i cewa yin ta mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Ana iya neman Allah ya shayar da mutane ruwa ba sai an yi sallah ba. Sallar ɗaya ne daga cikin hanyoyi, amma akwai wasu hanyoyin ba sai sallah ba. Kamar zazzaɓin rana da zazzaɓin wata ne, ana iya roƙon Allah ya yaye ta hanyar me? Sallah. Ana kuma iya bin wasu hanyoyin ba sai sallah ba, hanyar addu'o'i, hanyar zikiri, hanyar sadaka, an gane ko, hanyar kabarbari, hanyar faɗin la ilaha illallah, wanda duk mun karanta a karatu. To amma idan an haɗa da sallah, wannan wani abu ne kuma daban, shi ma sunna ne. In kuma an yi addu'ar ba tare da sallah ba, shi ma ya tabbata. To haka nan idan mutane suna cikin fari, To za su iya yin sallah. In sallah za su yi, ga yanayin da aka ce a yi a shari'ance: raka'a biyu, a yi karatu a bayyane, kuma liman zai juya rigarsa, kuma in so samu ne a yi sallar a ina? A filin idi. To kaga kada wani ya zo ya baka wani wuridi ya ce gashi yadda ake salatul istisqa, ya caccanja maka yadda sunna ta zo da shi, ba daidai ba ne ba. In dai kana so ka yi yadda Allah ya ce, yadda annabi ya koyar, to wannan shi za ka yi, da kuma sauran abin da nassi ya tabbatar. Amma ba wani abu ba a ce a je a raba kaza, a yi saukar Qur'ani kaza. An yadda Qur'ani abu ne mai kyau, ba ma zancen da ya kai shi kyau. To amma annabi ya fi ka sanin haka, da yake neman shan ruwa ba saukar Qur'ani yayi ba. Ina ba tan fahimci wannan. Dan kar ka ɗauka cewa to ai kai wani abu ma kake mai kyau, abin da kake nunawa kenan ka fi annabi hangen nesa, ka fi sanin abin da za a roƙi Allah anan. Hasali shi kansa annabin ba shi ya ce ai haka ba, Allah ne ya ce masa yi. To in kwa da Allah yana son ai saukar Qur'ani sai ya ce ai wannan. In so yake a taro ai ta zikiri ana dukan ƙirji in ana neman shan ruwa, sai ya ce ai wannan. Inda muna gani a garuruwan mu ana haka, ana zazzaɓin rana, mutane sai su zo su ɗaura da'irar zikiri kuma su yi ta dukan ƙirji. To amma Allah subhanahu wataala da yake mai rahama ne, mai jin kai, ba ruwansa, sai ka saba masa sai ka ci arzikinsa, amma ka sani talala yake maka, ba ƙyale ka yake ba. Fala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhas fihi al-absar. Kar ka ɗauka Allah ya ƙyale azzalimai ne sun ci bilis, ba ƙyale su ba, tara su yake yi. Akwai bambanci tsakanin kyalewa da tarawa. Tara su yake, akwai ranar da za a haɗu, akwai ranar ƙin dillanci, ranar da rigar mai gari ta ɓata. Yawma tublas sara'ir, yawma hum barizuna la yakhfa 'ala Allahi minhum shay. An gane ko? To da haka Allah subhanahu wataala in ya ce ayi kaza, wannan shi yake so, wannan shine daidai. Amma dan karamcin sa zaka iya sabawa kuma yayi maka ruwa. Shi yasa malamai suka ce idan za a fita addu'ar shan ruwa, idan gari haɗe yake da musulmi da wanda ba musulmi ba, to kada a bari wasu su fita wasu ba su fita ba. Kar a raba rana a ce yau musulmi su je su yi nasu, gobe kiristoci su je, kar a yi haka. A ka'ida fitowa ake duka, da musulmi da maguzawa da kowa, su su je su yi nasu a wajen ibadar su, kuma ku zo ku yi naku. Me hikimar haka? Saboda inna rabbaka fa'alul lima yurid, shi Allah mai abin da ya ga dama ne. Sai ku musulmi ku zo ku yi addu'ar, sai ya ki ba da ruwa, dan su yi wa shugabanni hannunka mai sanda, musamman a wannan zamanin da shugabannin mu galibi su ba su san wannan karatun ba, ba su biyo wannan layin ba. Yan boko ne, wasu bokon ma ba su yan gada-gada ne kawai, bokon ma bai ishe su ba, addinin kuma ba san shi ba, kawai yan gada-gada ne. Su suka fi yawa a cikin shugabanninmu, tare da girmamawa. To amma zaka sha mamaki, wai a haka wani yake cewa a ƙyale su, a ƙyale su. Mutanen da sakandare fa kawai certificate constitution ya ce in suka mallaki secondary certificate kawai shikenan za su iya yin takara. Secondary certificate, kai secondary certificate din ma suka ce ba dolan dole sai shi ba, ko wani abu mai kama da shi. Ma'ana ko da a ce irin makaranta yaƙi da jahilcin nan suka yi, za su iya shugabantar ku. To kuma a hakan sai ka zara musu ido. Misalin fa kamar ka ce ɗan koyon mota ne, ku lodi a bayan a motar da kayanku da iyalanku da komai, ku ce ya tuƙa ku ya kai ku Legas, kuma sai a ce a zira man ido. Wannan shine misalin fa. Ta kaga akwai matsala, kuma a ce wai ta jaba za a bi. To kaga idan ya je rubta ku, farkon abin da zai fara cewa, to ai kun san daman ban iya ba, kun san daman koyo nake yi. To kaga dole sai an harhaɗa. In shi Allah ya kaddara zai zama shugaba, shikenan ya zama shugaba. Amma wane ba shi shawara, su kansu yadda zaka san cewa sun san akwai rina a kaba, su kansu sai sun naɗa masu ba da shawarwari, wancan ya ba su shawara, wancan ya ba. Duk da yanzu saboda siyasa masu ba da shawara ba wai don sun san abin ba ne, kawai ɗan hanyar a baka naira 50,000 50,000 ne duk wata, ko 30,000 30,000. Sai ga wani kwata-kwata bai da alaka da gona, an ce mai ba da shawara a noma, bai taɓa zuwa ƙauye ba ma, ya ba da shawara a kan gona. Allah mun gode maka, amma ana ganin jarabawa ba kaɗan ba. To da haka wannan yake sa kaga dole ne ya zama masu mulki suna da masu ba su shawara, musamman abu idan ya taso na addini, musamman abin da zai iya taɓa aƙida.
Zai iya sa wasu su yi ridda. To dole ne malamai maza su gaya wa shugabanni kar a yi haka, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Ba wai dan ni ba, dan kai ba mai girma gwamna, kila kai ka sani, kila kai ba ma tunanin za ka yi ridda, amma ka sani akwai 'ya'yan al'umma suna nan da yawa, da wannan sai a ɗebe su, da wannan sai a rubta da su. To da haka malaman musulunci sun yi bayani, idan za a fita roƙon ruwa, in gari haɗaka ne da musulmi da wanda ba su musulmi, to kowa a fito rana ɗaya. In an yi addu'ar ruwan ya sauka rana ɗaya bai ɗaya, to shikenan an gama. Ba wani wanda zai ce addu'a ta Allah ya karɓa, zai kuma iya karɓar ta kowa. Amma mu dai abin da muke da yaƙini a kansa, mu musulmi, mu muka yi abin da Allah yake so, mu muka yi abin da Allah yake so, domin mu muka yi abin da ayar Qur'ani da tabbataccen hadisi ya ce ga yadda za a yi, shikenan. Amma ka ce kuma dole sai Allah ya yi a ranarka, baka isa ba, baka isa ba. Allah ya isa, isassa ta kai yana abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ka bi shi, tabbas zai baka lada, amma kuma zai iya yin abin da ba shi kake so ya yi ba, saboda shi shi ake bi, ba shi yake bi ba. Shi ya fi ƙarfin a ce masa ga yadda za ka yi, shi yake cewa ga yadda za a yi. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. To wannan kenan. Malamai sun yi ijma'i akan cewa roƙon ruwa ta hanyar yin sallah mustahabbi ne, ba wajibi ba, illa Aba Hanifa, sai dai Imamu Abu Hanifa, fa innahu yara anna al-istisqa'a yushra'u bi mujarrad du'a. Shi yana ganin addu'ar neman shan ruwa ba sai an hada da sallah ba, kawai addu'a ta isa. Wa kalafahu ashabuhu, amma sauran almajiransa sun saba masa akan haka, domin ya tabbata a hadisi ana yin sallah. Shi da ya ce ba sai an yi sallah ba, yana nufin ba sallah. To amma hadisi ya tabbata. Imamu Abu Hanifa, Allah ya ji kansa da rahama, ya rasu da wuri. Lokacin da ya rasu ba a riga an rubuta hadisai ba, shi yasa hadisai da yawa bai san su ba, hadisai da yawa bai san su ba. Shi yasa zaka ga a mazhabarsa sau da dama akan yi fatawa da abin da ya saba wa hadisi. Ba mazhabar da ta kai shi ko ta kai mazhabarsa talaucin hadisai da kamfar hadisai. Shi yasa ake musu laƙabi da ashabur ra'ayi, ashabur ra'ayi, masu fatawa da ra'ayi saɓanin nasi. Ba ana nufin suna saɓawa nasi ba, saboda nassin bai je musu ba da yawa. An gane ko? To amma almajiransa da suka yi tsawon rai bayan shi ya rasu, suka riski hadisai bayan an tara su an rubuta, to da yawa za ga suna saba wa fatawan malamin nasu, irin su Abu Yusuf Tinnisi, irin su Muhammad ibn Hassan Shaibani. Waɗannan manyan almajiransa ne, sun yi karatu a wajensa bayan ya rasu, kuma suka dawo Madina wajen Maliku suka yi karatu. Shine ake ce da su ashabul mazhabaini, masu mazhaba guda biyu. Sun yi mazhabar Abu Hanifa kuma sun dawo sun yi mazhabar Maliku. Musamman Muhammad ibn Hassan Shaibani ya ruwaici Muwadda daga Imam Malik, yayi karatun Muwadda, aka yi sauka farko, aka yi sauka ta biyu duk da shi. Shi yasa muwaddarsa ta fi kowace muwadda inganci. Ruwayar Muhammad ibn Hassan Ash-Shaibani, almajirin Abu Hanifa ne. To da haka waɗannan malamai cikin mazhabar Abu Hanifa sun saba wa ra'ayin Imam Abu Hanifa kan cewa salatul istisqa'i babu ita, sai dai kawai ayi addu'a. Abu na biyu, annahu yushra'u laha khutba, ane wa salatul istisqa'i huɗuba in an yi. Tashtamilu ala ma yunasibu hal, ita huɗubar ana yin ta ne gwargwadon abin da hali ya hukunta. Kamar yadda muka faɗa, ita huɗuba amfaninta wayarwa da mutane kai akan yanayin da ake ciki. Abinda da yawa waɗansu ba su fahimta ba, ba wai gama garin mutane ba, har wasu daga cikin limamai ba su fahimci huɗuba ba, ba su fahimci me ake nufi da huɗuba ba, kawai yin ta suke yi. Sai ka zo ka rinka karanta wa mutane huɗuba kamar karatun Fatiha, sai ga mutane sun san daman me za ka faɗa, domin jiya ka faɗa, shekaran jiya ma ka faɗa, shekara guda ma shi kai ta faɗa, gyangyaɗinsu kawai suke yi. Shine abin da Malam Jafar yake faɗa, ya ce zaka ga wani da an zo ƙarshe yaro ma ya fara naɗa dadduma yana ya miƙe, saboda ya san an zo ƙarshe, an haddace, an haddace. A'a, ita huɗu ba current affairs ake tattaunawa akai, me yake faruwa a satin nan, me ya kamata al'ummar musulmi su sani, abin da ya shafi siyasa ne, ya shafi rayuwa ne, ya shafi tattalin arziki ne, ya shafi tsaro ne, ya shafi menene, me ya kamata musulmi su sani na sako kuma su fita da shi bai ɗaya. Shine amfanin huɗu ba.
Shine amfanin huɗuba. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da shi a matsayin midiya ɗinsa wajen wayar da kan al'ummarsa da isan mata da sako. Shi yasa ba wai sai a Juma'a ba, da abu ya faru Annabi zai ce a kira mutane su zo. As-salatu jami'a, a har hadu akwai sako, sai manzo Allah ya hau kan munbari sai ya wayewa da mutane kai, abu kaza da abu kaza yana faruwa, kaza da kaza da kaza kuma za a yi. Ina fata an gane. Kuma shi yasa za ku ga huɗubar ana yin ta a abubuwa da yawa. Akwai ta idin karamar sallah, akwai ta babbar sallah, akwai ta juma'a, akwai kuma na abubuwan da ke iya tasowa kamar a sallar fari, kamar a sallar zazzaɓin rana ko zazzaɓin wata, duk ana yin huɗuba. Mala ya ce min al-istighfari wat tadarru, ana nuna wa mutane su roƙi gafara Allah kuma su kankan da kai zuwa gare shi, waddu'a kuma su roƙe shi, wazzajar anil mazalim kuma a tsawatar da mutane gabaran aikata ayyuka na zalunci, wal amru bit tauba kuma umarce su da tuba. Abu na uku, an takuna al khutbatu qabla as-sala, hudubar sallar neman shan ruwa ana yin ta ne kafin sallah. An gane ko? Wa qad warada fi ba'd al ahadith, kamar yadda hakan ya zo cikin wasu daga cikin hadisai. Fa fi Musnad al-Imam Ahmad annahu yubda'u bis salati qabla al-khutbah, amma a Musnad na Imam Ahmad ya nuna sallah ake farawa kafin huɗuba, wa huwa mazhabu jumhuril ulama. Wannan kuma shine abin da mafi yawan malamai suka tafi akai. Duk sallar da ake wa huɗuba in banda Juma'a, to an fi so a fara yin sallar sai ayi huɗuba. Juma'a ce kadai ake fara huɗuba sai ayi sallah. Amma na ka'ida ce basic, ya kamata ka riƙe ka kiyaye. Duk sallar da ake wa huɗuba, idin karamar sallah, idin babbar sallah, sallar zazzaɓin rana, sallar zazzaɓin wata, sallar fari, to an fi so sai an yi sallah sai a yi mai huɗuba. Amma a Juma'a ne kawai sai an yi huɗuba sai a yi sallah. Wannan shine abin da mafi yawan malamai suka tafi akai, min ash-shafi'iyyati wal hanabilati wa ghayrihim. Wa anil Imam Ahmad fi dhalika thalath riwayatin. Imam Ahmad an samu ruwayoyi guda uku daga gare shi game da haka. Na farko, taqdimu salah, fara sallah kafin huɗuba. Na biyu, wa aksuha, akasin haka, fara yin huɗuba sai ayi sallah. Na biyu, wa jawazul amraini, halaccin yin dukkan biyun, duk wanda aka yi yayi. Abu na huɗu, istiqbalul qiblati inda du'a, a yayin da mutum zai yi addu'a bayan an gama sallar kisfe, sallar neman shan ruwa, to alƙibla ake kallo. Da shi liman ɗin da su mamun duka sai su juya su kalli ina? Alƙibla. Kamar addu'a ce da ake yi a yayin binne mamaci. In an gama binne mamaci, ba kewaye kabarin ake ana addu'a ba, a'a, duka juyawa ake sai a kalli ina? Gabas. Ba kabarin ake kallo ba. Ku kalli lokacin da za ku yi masa sallah mana, ina kuka kalla? Gabas. Shi kansa jirkita shi ake kalli gabas, saboda ai ba shi ake roƙa ba. Wa ake roƙa? Allah. Shi kuma Allah ina ya ce a kalla in za a bauta masa? Gabas. An gane ko? To amma za ga waɗansu sai su sa kabari a tsakiya suna ta addu'a. To me amfanin haka? Bai da ma'ana. Ba inda shari'a ta nasantar da haka, ba inda shari'a ta nuna haka. Illar hakan wata ƙofa ce daga cikin ƙofofin shirka. Mutane suna nan suna kallon kabari suna addu'a, suna addu'a. In suka ga addu'a tana biya, sai su ɗauka cewa na kabarin ne yake bayarwa ba Allah ba. To ana nan ana nan ƙofar shirka sai ta buɗe, sai mutane su daina roƙon Allah sai su dawo roƙon na kabari, sai mutane su daina yin addu'o'insu a gidajensu sai sun zo gindin kabari, sai sun kalli na kabari. To kaga shirka ta buɗe. Allah ya kiyaye.
Amin. Ba da lada.
Li'annaha mazannatul ijaba, domin kallon gabas na daga cikin abubuwan da ake zaton in an yi Allah zai biya buƙata, domin shi ya ce ayi. Abu na biyar, mashru'iyatu tahwilir rida, an so a juya mayafi a canja masa yanayi asna addu'a'i, a yayin da za a yi addu'a, tafa'ulan, dan alfalu, fata nagari, bi tahawuli halihim min alqahti wal jadabi ila ar-rakha'i wal khasabi, dan hali ya canja daga fari da fako zuwa ga yalwa da kuma fadama, mana samun ruwa da kuma walwala. Abu na shida, aljahru fi salati listisqa'i bil qira'a, ana so a bayyanar da karatu a sallar neman ruwa. Wa hadha sha'anu kulli salatin takunu jami'a, kuma haka ake wa dukkan wata sallah wacce ake tattaruwa a yi ta, idin karamar sallah, babbar sallah, sallar kisfewar rana, sallar kisfewar wata, sallar Juma'a, duk wata sallah ta taruwa to karatunta a bayyane yake. Shi ma wannan ka'ida ne ka riƙe, dan kar ka je ka samu ruɗin ƙwaƙwalwa a wani lokaci. Sallah duk wacce take ta taruwa sama da ta jam'i na yau da kullum, to karatunta a bayyane yake.
Abu na bakwai, an takuna salatuha fi sahara'i, ana so sallar ta zamo a fili, litattasi linnasi, dan waje ya yalwaci mutane, kar a samu turmutsutsu. Wali yabruzu ba'dhum wali yabruzu bi da'fihim wa ajzihim, kuma dan mutane su fito fili da nuna raunin su da gajiyawarsu amama Allah ta'ala, gaban zatin Ubangiji. Ma dina yadda liftiqar, suna masu miƙa hannun buƙata, wa dhulli, da kaskanci zuwa ga ubangijinsu. الحديث الثامن والأربعون بعد المئة، حديثي ندري دا 48، عن أنس بن مالك رضي الله عنه، دقى أنس بن مالك الله يكارى مسيدا، أن رجلا دخل المسجد يوم الجمعة، wani mutum ya shigo masallaci ranar Juma'a. Ba a tantance wani mutum ba ne ba, Anas ya manta saboda dadewa. Almuhim ba wai sanin mutumin ba, da ya shigo me yayi? To sannan kamar yadda mun sha Nana ta, jahalatu sahabi la tadurru. Shi sahabi ko ka san shi ko baka san shi ba, ko a ambaci sunansa a cikin hadisi ko ba ambata ba, in dai an tabbatar sahabi ne to maganar ta kare. Domin in dai sahabi ne to Allah ya ce ya yarda da su a dunkule. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. An gane ko? To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana huɗuba ranar Juma'a, yana kan mumbari sai ga wani mutum ya shigo. Wannan mutumin sahabi ne. Min babin, ta wata ƙofa, kana nahwa daril qada'i, ƙofar tana kallon gidan ranko, gidan biyan bashi. Sayyidina Umar ya rasu ya bar bashi, to yana da wani gida, sai aka sai da gidan aka biya masa bashi. To daga nan sai sahabbai suke kiran gidan da gidan biyan bashi, shine Darul Qada, kusa da masallacin Annabi gidan yake. To da haka sahabin Anas yake ba da labari, ƙofar da wannan mutumin ya shigo tana kusa da ƙofar gidan biyan bashi, ma'ana gidan da Umar ya mutu ya bar bashi, dan iyalansa suka siyar suka biya masa bashi. To kaga kai ma yau ka mutu ka bar bashi a sayar da wata kadarar ka a biya ba bakon abu ba ne. A zamanin sahabbai ma an samu haka, ba laifi ba ne. Wa rasulullahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ci ta wannan ƙofa annabi yana tsaye akan mumbari yana huɗuba. Fastaqbala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'iman thumma qala, sai mutumin ya fuskanci annabi sallallahu alaihi wasallam a tsaye. An gane ko? Gashi daidai da shi, shi annabi yana kan mumbari yana huɗuba, shi kuma ya zo tsaye gabansa ya kalli annabi gaba da gaba. Thumma qala, sannan ya ce, ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, halakatil amwalu, dukiyoyi sun halaka, wanqata'ati subulu, hanyoyi sun yanke, fad'ullaha yughithna, roki Allah zai shayar da mu. Kaga yana da yaƙini akan Allah zai amsa addu'a annabi, roki Allah zai shayar da mu. To me ake nufi da hanyoyi sun dukiya ta halaka? Dukiya ana nufin masu rai, domin su dukiyarsu a wannan lokacin tumakai ne da awakai. To ita kuwa dukiya ta dabbobi fari yana tasiri a kanta. Yadda kasan mutane suna mutuwa da yunwa in ana fari saboda rashin abinci, to haka dabbobi ma suke mutuwa. Da haka da ya ce dukiya ta halaka, yana nufin fari ya sa babu wadataccen abinci, dabbobi suna ta mutuwa. Wanqata'ati subulu, hanyoyin kai kawo na kasuwanci sun yanke, domin ana cikin fari ana fatara, to yan kasuwa ba sa tafiya, ba sa safara. To da haka hanya zirga-zirgar ta za ta dakata. An gane ko? To da haka sai ce annabi kai addu'a Allah zai shayar da mu. Qala, mai ruwaya Anas ya ce, farafa rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadaihi, nan take sai annabi ya daga hannuwansa guda biyu. To abin da wannan yake nuna, kamar yadda za mu ji, ya halatta idan ana tsaka da huɗuba, kana da wani abin da yake da mahimmanci a ce liman yayi addu'a a kansa, kana iya cewa liman ai mana addu'a akan kaza akan kaza, ba laifi ba ne. Manzo Allah bai wannan mutumin faɗa ba, kuma wannan baya shiga ƙarƙashin maganar da aka hana In liman yana huɗuba, maganar da bata shafi liman ba, bata shafi al'umma ba, ba maslaha ce amma ba, maganar buƙatar kanka ko kai da abokin zamanka ita ce ba a yi. Amma maganar da ta shafi al'umma gaba ɗaya, ta shafi liman, to ana iya yi. Kamar da shi ma liman ɗin in yana da magana da wani mutum zai iya masa magana. Domin sau da dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin masallaci in ya ga wani yana ba daidai ba ko huɗu ba yake, sai ya dakata, sai ya ce kai kai kaza, kai kaza, tashi kai kaza, tashi kai kaza. Wata rana wani ya shigo, annabi yana tsaka da huɗu ba, yana ta tsallaka mutane, ya dafa wannan, ya taka wancan, har sai ya je, sai annabi ya ce ijlis faqad azait, zauna a inda kake, ka cutar da mutane. An gane ko? Wani kuma ya shigo masallaci, annabi yana tsaka da huɗu ba, sai nemi waje ya zauna, bai tahiyatul masjid ba, sai annabi ya dakata ya ce kayi sallar raka'a biyu? Ya ce a, ya ce tashi kai. Sannan annabi ya dora da huɗu ba. Wata rana Sayyidina Umar yana tsaka da huɗu ba, sai ga Sayyidina Uthman ya zo a makare, kuma ya lura Usman bai yi wankan juma'a ba. Sai manzo Allah, sai Sayyidina Umar ya tsaya, sai ya ce duk da ka makaran sannan kuma baka yi wanka ba ka taho? Sai ya ce ai ba daga gida nake ba. Sannan sai ya ƙyale shi, sai ya ci gaba. To da haka dai magana in ta shafi kowa, in ta shafi maslaha amma, to liman yana iya yin ta ko yana tsaka da huɗu ba, kuma wani ma yana iya yin ta da liman. Amma ka yi magana da wani, to wannan shine ba a yi in liman yana huɗu ba. In kuma ka yi, to ka yi asarar juma'arka. To da haka dai wannan mutumin ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallama dukiya ta halaka, sannan kuma hanya ta tsaya, kai mana addu'a Allah ya ba mu ruwa. Annabi ya ɗaga hannuwansa, thumma qala, sannan take ya faɗa a fili kowa ya ji shi, ya ce Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna. Sau uku kawai ya faɗa, shi kenan magana ta ƙare, aikin gama ya gama. Kuma ko kai ma haka za ka yi. Idan addu'ar neman shan ruwan da za ka yi babu sallah a ciki, kawai addu'a ce, to wannan addu'ar ita tafi kowace addu'a, domin ita ta fito daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma babu laifi maimaita ta sau uku, kamar yadda annabi sau uku ya maimaita. Kalma ɗaya ce amma ya maimaita ta sau nawa? Sau uku. Da haka in ana addu'a, malamai suka ce ba laifi ba ne ka rinka maimaita lafuzzan addu'a sau uku. Allah ka ji kanmu, amin. Allah ka ji kanmu, amin. Allah ka ji kanmu, ba laifi. To da haka manzo Allah ya ce Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, ya Allah ka shayar da mu ruwa, ya Allah ka shayar da mu ruwa, ya Allah ka shayar da mu ruwa. Kalmar gaus, an gane ko? Shine taimakon gaggawa. To amma taimakon gaggawa yana iya ɗaukan buƙata ta shan ruwa, domin shi kansa ruwa ɗin ana kiransa da suna al-ghaithu, wa huwa allazi yunazzilu al-ghaitha min ba'di ma qanat. Wa al-ghaith a nan ana nufin al-matar. Da ka agisna, kai mana taimakon gaggawa na ka shayar da mu ruwa. Ina fata an fahimta. Iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al-malaikati murdifin. Al-istighatha iri biyu ce, kamar al-isti'ana iri biyu ce. Akwai taimakon da ba mai iya yi sai Allah, ba a neman wannan a wajen wani sewa Allah. Sawa'an taimakon mai ɗaukan tsawon lokaci ne ko na gaggawa ne. Akwai taimako na gaggawa wanda wani Allah na iya yi maka shi, to kana iya neman sa a wajen wani Allah. Za ka ɗauki kaya a gurguje, a sauri sauri sauri, za ka iya cewa wani da Allah kama mun. Taimako ka nema amma na me? Na gaggawa. A inda mutum zai iya taimaka maka a babin da shari'a bata hana a nemi taimakon wani Allah ba da irin wannan, to babu laifi. Shine Allah yake gaya mana lokacin da wani ba Isra'iliye da wani Baƙibɗe suke faɗa. To Baƙibɗen yana neman ya cutar da ba Isra'iliyen, sai ga Annabi Musa ya zo wuce. Shi kuma Annabi Musa ba Isra'iliye ne, ma'ana ɗan ƙabilarsa ne ake faɗa da shi. To shine take sai ce Musa taimaka min. Shine Allah ya ce wa dakhala al-madinata ala hini ghaflatin min ahliha fawajada fiha rajulaini yaqtatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi fawakazahu Musa faqada alayhi. Kaga al-istighatha a nan an nemi taimakon Annabi Musa cikin abin da Annabi Musa zai iya, cikin abin da neman taimakonsa ga wani Allah ba laifi ba ne a shari'a. Sai Annabi Musa ya Taya da Annabi Musa da wannan bai Isra'iliye suka taru suka nakaɗa wancan bakin ɗan duka, ƙarshe ma suka kashe shi. Annabi Musa ya kutufe shi ya mutu. Kaga wannan taimako ne wanda mutum zai iya yi ko? Abokinka ya taya ka ku kama ɓarawo wanda ya zo ya ma sata, zai iya ko ba zai iya ba? Kuma za ka iya neman taimakonsa a nan, ba laifi ba ne ba. To amma akwai neman taimakon da ba a yi sai a wajen Allah. Idan ka ce wa mutum gausu da wannan ma'anar, to shine kayi shirka. Kana nufin mai ba da haihuwa, gausu mai ba da haihuwa, gausu mai ba da arziki, gausu mai yaye damuwa, gausu mai ba da lafiya, to wannan shirka ce. Da haka waɗanda suke cewa shehunnai gausu gausu, inda wannan ma'anar ce to shirka ce. Amma in ba da wannan ma'anar ba ce waccan, to wannan ba shirka ba ce ba. Ina fata an fahimta. Domin al-istighasatu nau'ani wal isti'anatu nau'ani, neman taimako iri biyu ne. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, cikin abin da babu mai iya taimaka mana sai kai, da kai kadai muke neman taimako. Idza sta'anta fasta'in billah, cikin abin da ba wanda zai iya taimakawa sai Allah, to ba a neman taimakon wani Allah anan. In ku aka nemi taimakon abin da Allah kadai ke yi a wajen wani Allah, shine an yi me? Shirka. Ina ba ta an fahimta. Dan kada wani ya cakuɗa maka lissafi ya ce maka ai ana iya neman taimako a wajen wani Allah, kawai sai ya kirawo, sai ya karanto maka ayar fastaghatha hullazi min shi'atihi. In ya haka ya jefa ka a rami. Ya maka bayani dalla dalla. Shi wanda ya nemi taimakon Annabi Musa, haihuwa ya nema? Arziki ya nema? Duk waɗannan abubuwan Allah ya ce kar a neme su a wajen kowa sai Allah. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqiman innahu alimun qadir. Allah kadai shike bada haihuwa. Shi yasa Annabi Zakariya da yansa haihuwa a wajen waye nema? Allah. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقي وإني خبت الموالي من ورائي وكانت امرأتي آقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب. Kuma yace rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Da haka neman haihuwa a wajen Allah ake, neman arziki a wajen Allah ake yi. Fabtagu indallahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilaihi turja'un. Ɗaukaka Allah ke bayarwa. Man kana yuridul izzata fa innal izzata lillahi jami'an. Amma ka je ka ce wani ya baka lakanin cin zaɓe, to in kura tana maganin zawa ta yi kanta mana. Allah ya buga misali na hankali, ya ce duk wanda kuke zuwa neman mulki a wajensu, inda suna da abin su suke ba da mulki, wallahi ba za su ba ku ko na shara ba, cinye du za su yi. Am lahum nasibun min mulki fa idhan la yu'tuna an-nasa naqira. Inda su suke da ikon ba da mulki, ba za su ba wani ba in ba nasu ba daidai da silin gashi na mallaka. To amma mulki na Allah ne. Tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Arziki Allah ke bayarwa, lafiya Allah ke bayarwa, ɗaukaka Allah ke bayarwa. To wannan in ka neme ta a wajen wani kayi shirka. In ka gaya wani sunan gausu da nufin me yin waɗannan, kayi shirka. Allah ya sa mu gani. Da haka manzo Allah ya ce Allahumma aghisna, Allahumma aghisna. Qala Anas, Anas yace fala wallahi, na rantse muku da Allah, ma nara fis sama'i min sahabin, ba mu ganin wani girgije a sama lokacin da Annabi ya fara addu'a nan. Sama wasai take, babu wata alama ta hadari, fayau. Wala qaz'a, kai daidai da ɗan curin hadari ɗan ƙanƙani wanda zaka rinka gani ɗin nan, babu shi a sama. Wa ma bainana wa baina sal'in min baitin wala darin, kuma tsakaninmu da dutsen Sal'u babu wani gida, babu wani shamaki. Kalmar sal', Sal'u wani dutse ne a Madina, a yamma da Madina yake. To mutanen Madina in hadari zai yi musu ruwa ta nan yake zuwa. An gane ko? Kamar yadda na sha faɗa, duk wani gari ka tambayi mutanen garin wani hadari ne kuke tsammanin zai saukan muku ruwa in kuka gan shi, za su gaya maka hadarin da yake musu ruwa ta ɓangare kaza yake zuwa. Allah ya kasa. Yanzu ka ga mu mutanen Kano, hadarin ina ne yake mana ruwa? Gabas. To kowace al'umma da inda in ta ga hadari to ta san nata ne. Yanzu mutumin Kano in ya ga hadari daga yamma ya san ba nasa bane, wani waje za a yi. To shine Adawa Allah ya ce falamma ra'ahu aridan mustaqbila awdiyatihim, da suka ganshi hadari ne ya gangamo ta inda suke sa ran in suka ga hadari Ruwa zai musu. Qalu hadha aridun mumtiruna, suka ce wannan ruwan hadarin namu ne, ruwa zai sauka. To da haka shi dutsen Sal'u a yamma da Madina yake, a kasuwa, tsohuwar kasuwa, lokacin manzo Allah yana nan, kasuwarsu a nan yankin take. To idan suka ga hadari ta nan, suna sa ran zai musu ruwa. To shine Anas ya ce tsakaninmu da dutsen Sal'u, inda muke sa ran in mun ga hadari ta nan ruwa zai sauka, ba wani abu, fayau sama take, ba ma tsammanin samun ruwa a wannan lokaci. Amma albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ɗaga hannu, take Allah ya amsa, take sama ta canja, take sama cika da hadari, sai ga ruwan. Ƙala Anas ya ce fatala min wara'ihi sahabatun, kawai sai ga wani girgije ya tunkaro ta bayan dutsen Sal'u, mislu tursi, kamar garkuwa a cure. Mun san a tursu aiko garkuwa, irin abin da mutanen da suke tarewa a wajen yaƙi in za a kawo suka ko za a kawo sara. Falamma tawassadati sama, yayin da wannan curarren hadari mai kama da garkuwa ya zo tsakiyar sama, yana nufin saman Madina, in tasharat, sai ya baje, thumma amtarat, kawai sai ya fara zubar da ruwa. Qala Anas ya ce mai ruwaya, fala wallahi, na rantse muku da Allah. Kalmar fala ɗin nan za'idatul litta'kidi, ai ba ma sai na ce wallahi ba, kamar fala uqsimu ne bi mawaqi'un nujum, fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsirun. Wani salo ne na zancen Larabawa, kan a faɗi abu sai an kore, ba ma sai na ce ba, ma'ana na ce ɗin kenan. Daga nan Bahaushe ya koya, ba ma sai na rantse maka ba, ma'ana na rantse kenan. To da ka fala wallahi, kai ba ma sai na rantse ba, amma na rantsan, ma ra'ayna shamsa sabtan, sai da muka yi sati guda ba mu ga rana ba. Ma'ana ana ta me ruwa, daga wannan ya ɗauke wani ya sake, daga wannan hadarin ya wuce wani ya taho. Albarkar addu'ar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka wannan yana daga cikin abubuwan da Allah ya wa manzan Allah don ya nuna girmansa da martabarsa a wajensa da fifikonsa har akan sauran annaba. Akwai annabawan da sun yi addu'a sai shekara 40 suka ga amsawa addu'ar. Kamar Annabi Musa, suka ce addu'ar da yawa Fir'auna mummuna ta Allah ya halakar da shi bata ci ba sai da aka shekara 40. Annabi Musa fa yana addu'ar, dan uwansa Haruna yana amin, amma Allah bai aiwatar da abin da suka ce ba sai bayan shekara 40. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم. هارون ينا آمين. واشدد على قلوبهم. هارون ينا آمين. فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. هارون ينا آمين. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما. أما ضد haka sai da aka yi shekara 40. To da ka dai shi Allah in kai addu'a kayi naka, sai kuma ka bar masa shi yayi me nasa, baka ce masa yanzu, bashi zai maka a lokacin da ya dace. Wani abin yanzu kai kake so a tunaninka na ɗan adam, amma shi kuma a hikimar Allah in yi maka abin yanzu ma ba za ka more ba. Ƙila bari ya bari a ɗan tsahirta, to sai ya maka abin a lokacin da za ka fi cin moriyar abin. Shi yasa sau da dama sai kai ta addu'a Allah ya baka abu, wani lokaci ma sai ka cire rai sai kuma ka abin ya zo. To idan ka ga abin ya zo, to a lokacin da ya zo ɗin shi ya fi dacewa da kai, kai ne baka sani ba, domin wallahu ya alamu wa antum la ta'lamu. Ke za sai kaga wani yana ta sheki ayarsa, yana zalunci, ya cuci wancan, ya zalunci wancan, wancan yayi masa Allah ya isa, wancan yayi masa tofin alatsi ne, wancan yayi masa kaza. Sai aga kuma yana ta walwalarsa kamar addu'a ba za ta ci shi ba, amma wallahi ta ma ci ta gama. Kawai lokaci Allah yake so ya samu inda zai kwafe maka shi a wata kwana. Shi yasa ya ce wattaqi da autal mazlum, ka kiyayi wanda ka zalunta ya ce Allah ya isa, ya gama da kai. In shekara 1000 za ka yi a duniya, wallahi Allah ya isa nan sai ta zo, sai ta zo. In bai so ya kama ka da ita ba yanzu, sai ya ɗaga maka kafa, sai ya kai ka makwafa, sannan sai ya kwafe ka. Shine Allah ya ce da muka tashi kama Fir'auna bayan Musa ya masa waccan addu'ar, fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Laifi biyun muka tattaro masa, da na farkon da na yanzu, sai muka haɗe mai, sai muka kwafe shi da shi. Shine manzo Allah ya ce inna Allah la yumli lil-zalimi hatta idza akhadhahu lam yuflitu. Yaso da dama Allah yana ɗagawa azzalimi kafa, ba dan ya manta da shi ba, ba dan bai san da shi ba, ba dan ya gagare shi ba, dan yana so ne ya kai shi wata kwana ya kwafe shi. In ya kwafe shi magana ta kare, kwaf ɗaya zai mara, ba kuma zai sake ɗagawa ba. Amma menene burin? An zalunce ka, kayi addu'a, An kwafe maka shi yanzu kwana 2 ya ɗan yi zazzaɓi ya tashi, ai zai ci gaba. Bari a tara masa laifin an masa dukan kwaf ɗaya, in aka buge shi shikenan. To wannan aikin Allah kenan. Lakinnana qaumun nasta'jil, mu gaggawa ce da mu, da shi kuma Allah baya gaggawa. Saqurikum ayati fala tasta'jilu, ya ce ku ba sannu, zan ta nuna muku ayoyina, kar ku yi min gaggawa. To amma ɗabi'a ɗan adam yana da gaggawa. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take addu'a, take Allah madaukakin sarki ya amsa. Da haka Anas ya ce sai da muka yi Asabar guda ba mu ga ruwa ba. To Larabawa idan suka ce mun yi Asabar ba mu ga ruwa ba, yana nufin ba mu ga rana ba daga Asabar zuwa Asabar, sati ɗaya dai kenan, ko Juma'a. To ana nufin daga Juma'a zuwa Juma'a, ko Juma'atan ko sabtan, ana nufin dai sati ɗaya. To wannan yake nuna maka lissafin sati yana farawa ne daga rana zuwa irin ta kewayo. Ina ba ta an gane. Waɗansu malaman suka ce a'a, ai wannan ruwan an fara shi ne daga Juma'a, amma Anas ya ce har zuwa Asabar ba mu game ruwa ba. To inda za a irga daga Asabar, daga Juma'a zuwa Asabar kwana nawa akai? A 8 ne, ya wuce. Ka fara daga Juma'a 1, Asabar 2, Lahadi 3, Litinin 4, Talata 5, Laraba 6, Alhamis 7, Juma'a 8, sai abbata Asabar, wajen kwana 9 ma kenan ko 8. To haka dai kwana 8 ya ce ko 7 ana yin ruwa bai tsagaita ba. Thumma dakala rajulun, sannan sai ga wani mutum ya sake shigowa min zalikal babi, ta wannan dai ƙofar. Wacce ƙofa? Waccan ƙofar da take daura da gidan biyan bashi, wacce aka faɗa a baya. To wannan mutumin da ya shigo, masu ruwaya ko masu sharhi sun yi saɓani. Wasu malaman sun ce shi ne dai mutumin da ya zo a ranar farko ya yi addu'a a yi ruwan kuma ya sake dawowa. Ɗan adam kenan mai wuyar gane hali. Wasu malaman suka ce a wani mutumin ne na daban ba wancan ba. Anas dai bai faɗa ba, ya ce sai ga wani mutum kuma dai da Juma'a ta kewayo ya sake shigowa ta wannan ƙofar da wancan ya shigo ko wacce ya shigo a waccan Juma'ar, fil juma'atil muqbila, amma a Juma'ar da ta kewayo. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'imun yakhutubu, nan ma ya tadda Annabi a tsaye yana huɗuba. Fastaqbalahu, ya sake fuskantar Annabi qa'iman yana tsaye, faqala, ya sake cewa ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, halakatil amwalu wanqata'atis subulu, dukiya ta halaka, hanyoyi sun yanke. To kaga a can abin da ya faɗa kenan, a nan ma abin da ya faɗa kenan. Shi yasa wasu malamai suka ce mutumin ne duk ɗaya ne, abin da ya faɗa a can shi ya faɗa a nan. To kuma wannan yana nuna balagarsa. Kalmomi ka faɗe su su nuna buƙata, kuma ka faɗe su su nuna rashin buƙata, babu sauyi. Ai wannan ya nuna akwai balaga ko? Kamar a Hausa ne a tambaye ka kaza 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 ne, eh, kaza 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 ba haka ba ne, eh. Ai balaga ce. Da eh ka ba da amsar ayi, da eh ka ba da amsar ka ayi. To da haka mu malawa Hausawa mun dan aru wannan balagar. To da haka shi wannan mutumin a can ya ce dukiya ta halaka, hanya ta datse, aka fahimci rashin ruwa yake nufi. A nan ma ya sake cewa dukiya ta halaka, hanya ta datse, nan kuma aka fahimci ruwan ne baya so. To kuma wannan ya nuna maka fasaha ta ma'aiki, an yi masa magana da dukkanin maganganun guda biyu kuma ya fahimci saƙon. Can ya fahimci yana so a roƙi ruwa sai ya roƙa, nan ya fahimci yana koke ruwan yayyawa, nan ma sai aka yi addu'a sai Allah ya janye ruwa. To me ake nufi a nan da aka ce dukiya ta halaka? Abin nufi in ba ruwa dabbobi suna halaka, in ruwan kuma ya yawa fa shi ma za su halaka, shi ma za su halaka. In ruwa ya yawa ambaliya, to nan ma halaka ce. Dan abincin da kuke da shi ruwa sai ya tafi da shi, dabbobin kansu sai ruwa ya rinka jan su kuma yana zuwa yana kashe su. To da haka ruwa yayi yawa dukiya fa tana halaka. Ana nufin dukiya ta dabbobi da dukkan abin da ruwa ke iya salwantarwa. Wanka za ci subul, hanya ta datse. In ba ruwa ana fari, hanyar lafiyar talau amma ba za a tafi ba, saboda ba abinci, ba abin da za a je a yi, sai a zaman gida. To kuma in hanyar ta cika da ruwa, to kuma ko akwai zuwa abin da za a je a yi ba zai yiwu a je din ba, saboda hanyar ba za ta biyu ba. Ina fata an gane. Sai ya ce fadu'ullaha, ka roƙa mana Allah, yumsikha anna, tabbas in ka roƙe shi zai kame mana ruwa. To kaga wannan ya nuna maka in kana neman ruwa ya zo, Allah zaka nema. In kana neman kuma a janye ruwan, nan ma zaka nema, Allah zaka nema.
Shine ad-daru an-nafi'u. In amfanin kake nema, shine mai kawo shi. In cutar kake neman a janye, shine kuma. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yurika bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir, ko kuma fala radda li fadlihi. An gane ko? Kala mai ruwaya ana zai ce farafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadaihi, nan take sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannuwansa guda biyu masu albarka. Mahallin shahid, a addu'ar neman ruwa annabi yana daga hannu, bal ma ita ce addu'ar da annabi ya fi daga hannu a ita. Idan annabi zai yi addu'ar neman shan ruwa, har akan hango hasken hamatarsa, daga hannu yake sosai sama. Anas yake faɗa ya ce ban taɓa ganin annabi ya ɗaga hannu, hannun ya wuce fuskarsa ba in zai yi addu'a, sai a wajen addu'ar mai neman shan ruwa. Shi yasa wasu malamai ma suna inkarin annabi baya ɗaga hannu a addu'a in ba ta neman shan ruwa ba. To amma abin da ake nufi baya mubalaga kaiwa matuƙa wajen ɗaga hannun sai a addu'ar mai neman shan ruwa. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan take ya daga hannuwansa guda biyu masu albarka. Thumma qala, sannan ya ce Allahumma hawalaina wala alaina, Allah akai gyaffan mu, a daina saukar da shi akan mu. To kaga wannan ladabi ne tare da Allah. Idan ka ce wa Allah ɗauke ruwa, to akwai rashin ladabi a ciki. A'a, Allah akai gefen mu, domin abin da kai ya ishe ka yanzu wani yana me yana so. Kuma malamai suka ce yadda Allah yake amsa addu'ar annabi, na farko manzo Allah ya san ladabi tare da Allah, ya san kalmomin da ake gaya wa Allah. Baka ce masa ɗauke mun. In kwa ka ce ɗauke, in ya ɗauke kuma sai ka zo kana nema. To da haka Allah subhanahu wataala, manzo Allah sai ya amfani da fasaha da hikima da sanin Allah da Allah ya bashi, sai bai ce ba Allah ɗauke mun. Malamai suka ce da ca yayi Allah ɗauke mun, to da har yanzu an daina ruwa a duniya kaf da ya ɗauke shi. To amma bisa ga ladabi da sanin Allah da girmamawa ga Allah da hikima da azanci, sai ce Allah a kai gefen mu, kar a ci gaba da saukar da shi a kanmu. Allahumma alal akami, Allah a saukar da shi akan duwatsu. Akam jam'i ne na ukuma, ukuma shine toliya ta dutse. Wadhirabi jam'i ne na zarbuwa, zarbuwa shine falallin dutse, dutsen da ya malala a ƙasa bai yi tozo ba. Wa butunil audiyati, Allah a kai shi cikin dazuzzuka. Wa manabiti shajari, Allah a kai shi matsarar bishiyu. Daji yana buƙata, kuma in ruwan ya je ta sauka a daji, rizabin ɗinsa ake, mu za mu je mu amfana. In daji ya sha ruwa, ƙasar za ta riƙe. In kana buƙata sai ka je ka tadda shi a rafi, sai ka je a haƙa rami, sai a tadda shi a cikin rijiya. To haka nan in bishiyoyi suka sha suka fito, to kuma za mu je mu yanko su, mu saro su, mu yi amfani da su. Da haka Allah a kai gefe, kar a ci gaba da saukar da shi a kanmu. Ƙala mai ruwaya ana ya ce fa aqla'at, nan take sai ruwan ya ɗauke ɗif. Shine ba shi yake cewa kamar an yi ruwa an ɗauke, ma'ana nan take ɗif sai ruwan ya ɗauke. Da haka ana zai ce wa kharajna, sai muka fito daga masallaci, namshi fi shamsi, muna tafiya a cikin rana, ma'ana har rana ta kwalle, duk da an yi sati ana ruwan. To wannan yana nuna tasiri da kuma irin yadda Allah yake amsa addu'ar annabi cikin gaggawa. Qala Shuraiku, Shuraiku ɗaya daga cikin marwaita daga Anas ya ce fasa'altu Anas ibn Malikin, sai na tambayi Anas dan Maliku lokacin da yake gaya mana wannan hadisi, ahuwar rajulul awwalu, shin mutumin nan da ya shigo na biyu shine na farkon da ya fara shigowa? Qala la adri, Anas ya ce ni na manta. Kalmar la adri a nan ba wai ban sani ba, na manta. Domin sau da dama abu zai faru, musamman sun san mutumin ba shine almuhim ba, abin da ya faru shine mai almuhim. Wani lokaci ba wai wanda ya baka labari shine yafi muhimmanci ba, ka san labarin ya fi ka san wanda ya faɗe shi muhimmanci, musamman labari irin na addini wanda ake so ka ɗauka kai aiki da shi, ba labari ne na ka je ka ba da shaida ba. To shi nan tabbatuwar labarin ta fi muhimmanci akan sanin wanda ya ba da labarin. Kalmar azzirab, aljibalu sigar, ƙananan duwatsu waɗanda ba su da tozo. Wal akamu jam'u ukma wa huwa a'la, su suka fi girma sama da azzirab. Dutse da sunan ukuma ya fi dutse da sunan zarbuwa. Zarbuwa falallin dutse wanda ya malala a ƙasa, amma ukuma shine dutsen da ya tozo, ya yi tsiro, ya yi sama. To ana nuna min lokaci yayi, ina ganin dole sai mu tsaya nan, duk da ba mu karanta ma yu'khadhu min al-hadith ba.
Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.